Daga yau kada wanda ya sake sare bishiya a gonarsa komai kankantarta.
Ai ranka daɗe za ka sa ma 'yan sa ido ai. Ai duk mutumin da yake gurin nan mun san adadin bishiyar gonarsa.
Kwarai kuwa, duk wanda muka san ma akwai bishiya a gonarsa, muka wayi gari muka ga wannan bishiyar ta yi batan dabo, to za mu haɗa shi da hukuma kowaye shi.
Kai ka je wani ihu bayan hari.
Kai, idan hukuma tana magana shiru ake ana saurara.
Me kuke faɗa ƙasa ƙasa?
Wato ranka daɗe, duk kewayen ƙauyen nan akwai wanda bai sare bishiyoyin gonarsa an ci tsire da kuɗin ba.
To amma
Allah baka yawan rai, ina da ja akan maganar ta nemo. Maganar gaskiya shine bishiyunmu suna nan ba su mutu ba.
Za ka fara halin naka ne? Kai duk abin da ake sai ka nuna mutane ka fa kowa sani.
To kai, in ban da ma rainin wayo irin na wannan yaro, a ce bishiyar da muka sare da kanmu a ce wai suna nan.
Ai ilimi ne yake faɗar abin da nake faɗa, ba wai kawai faɗa nake da son zuciya ba.
Sannan alfada fuda.
Gaskiya dai Ilu, karkashe dai an yi maka ba daidai ba. Kwana nawa kake? Uku kake a dan garin ko biyu, ka je kai kwana 50 a shan wani waje. Kuma yanzu saboda Allah sai ka wai bishiyoyin da mu ne muka sare baka nan, kuma kai da ka zo baka nan baka je ka gani ba, kuma ka wai wa'annan bishiyoyi suna nan.
Tun daga bakin firamare, kukoki, tsamiya da sauran bishiyoyi suna ina duk ɗorayi, duk an sare su kaf.
To yanzu ina kuka ga kuka da kaɗanya da kanyan nan na bakin falken gonar Yakubu?
Wallahi Allah suna nan.
A ce akan wannan haka na rantsewa? Ka ji tsoron Allah.
Ya san wuta ne? Ai bai san wuta ba.
Ai ba musu za ku tsaya kuna yi da shi ba. Sai ku ce masa mu je a nuna mana inda bishiyoyin suke, mu gani da idanmu.
Ku dakata.
Na'am.
Shin ba ku san dajin ƙasa ba? Lanho da kuke cirewa idan za ku share gona.
Me wani dajin ƙasa kuma?
Dajin ƙasa su ne bishiyoyin da kuke sare samanninsu. A duk lokacin da kuka sare to saiwar tana nan a ƙasa bata mutu ba. Idan kuma ba ku yadda ba, to ku baiwa gonakin dama, ku baiwa waɗannan bishiyoyin da kuka sare. Daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za su yi toho su sake dawowa yadda suke, ba tare da kun yi musu ban ruwa ko kun sa taki ba. Kun san akwai bambanci tsakanin bishiyoyinmu na gargajiya da kuma baƙin bishiyoyi da ake shigo da su. Bishiyoyinmu na gargajiya suna da matuƙar daraja saboda su 'ya'yansu ma za ka iya sayarwa. Don haka ko da ce kun sare gawo ko magarya ko kaɗanya ko aduwa, sayoyinsu na nan a ƙasa ba sa mutuwa duk lokacin da su ɗauka. Da haka wannan su ne ake cewa dajin ƙasa. Wannan abin da nake faɗa ilimi ne ke magana, ba wai magana ne na a sare a siyar a ci tsire ba.
To ai aikinku ne farfaɗo da bishiyoyin nan da suka mace. Akan haka kuka yi ilimi akai kuma aikin da kuke kenan. Me zai hana ba za a tashi a ɗunguma a tafi gonakin nan ba a gani ido da ido?
Duba nan ka gani.
Eh, na gani.
Wannan ba lamar kargo ba ne?
Kalgodi.
Shuka shi aka yi?
A fitowa ya mana.
To an sare wannan bishiyar to waye daga baya.
Kware, wallahi fitowa ya sake yi.
Kun gani ko? Wannan ba lamar kargo ba ne?
Kargo ne. Da shi muke cin gauda.
Kai, ya ka gani.
Allah ko?
Alƙur'an gaskiya ne.
Wannan mece ce?
Gawo ne.
Bishiyar me wannan?
Wannan kanya ce.
To da in ka zo ba za a ganta ba.
Haka ne.
Sai dai tushiyar.
Eh.
Yanzu fa.
Ga ta tsiro.
Don haka wannan lanho da kuka gani sun samo asali ne tun daga bishiyoyin da suke ƙasa. Tun tale-tale. Amma saiwar su na nan ba su mutu ba. Don haka za mu iya farfaɗo da kayanmu.
To in ban da abinka Dr. Ilu, da a jira wata ta taso, ai gara a yi da shan kawai.
Wai kai ta nemi ina hankalinka yake ne? Ina kai ina dasa sabuwar bishiya. Bayan ga wadda take ƙasa ta fito, ita ce kawai za ka tsaya ka gyaggyara ta ta fito, ba sai ka tsaya ba ta ruwa ba ko kuma kana mata wani dogon wahala.
To amma a dafta, wa'annan lanho da muke gani sun duk sun kwankwanta ƙasa sun barbaje, ba ka ganin ya kamata a ce miƙewa suka yi sambal?
Ga Kamal nan zai nuna muku duk yadda za ku yi ku gyara su, kamar yadda aka koya mana inda muka yi course a makaranta. Sai da aka nuna mana, kun gani? Wato wani sauƙi ma da ake samu wajen farfaɗo da bishiyun da suke ƙasa. Baka buƙatar kashe kuɗaɗe wajen siyan kwando ko kuma injin ban ruwa. Shuka ce kawai daga Allah. Iyaka in ta fito kawai ka gyara ta.
Ni ma idan na koma gida zan tara mutane a shiga gona ta, duk wani lanho da ya kwanta a tayar min da shi ya miƙe car kamar yadda kai bayanin nan.
To ranka ya daɗe, wannan lamfo da ake cewa mu farfaɗo da shi, idan muka farfaɗo da shi bishiya ta samu, in muka shuka fa a gindin bishiya ba ta yin abin arziki.
Da Allah bari in tambaye ka.
Nawa ake sayar da kwanan kwalba a kasuwa?
Yakan yi 650 har 600.
To kakan samu kwalba nawa a bishiyar kuka?
Eh to da da take ban sare ba, nakan sami buhu kai da yawa a lokacin fa.
To saboda Allah, idan ka auna ka kwatanta ribar da zaka ci a kwalban da kake da shi da kuma ɗan shuka ko in ce asarar da kake a ƙarƙashin inuwa, wanne yafi?
Au to, ka ce ni ne ban gane lamarin ba.
To yanzu kaga ba iya tsire ba, har bijimi ma zaka iya kadawa a cikin gidanka.
Ai salamu alaikum. Kai, na gode. Na gode. Ai yanzu na gane. Jama'a da Allah ku fahimci wannan lamari.
To a nuna ku ciya baka wallahi.